Agogo ya kalla ya ga ƙarfe 4 ne da minti 20 na asuba. Haka ne sa ya dube ta ya ce, "Kin ji daɗin na jiya kenan?" Ya tambaye ta yana shafo kan mama. Murmushi ta ce, "Ashe Junior ya jima yana cutata, dan shi nashi in yana sha har zafi nake ji, naka ko zallan madarar daɗi kawai kake zuƙowa," ta faɗi tana ƙara shigewa jikin shi. Ba baragada a cikinta, daman kuma likita ta ce wani abin in ta ba za a ɗauka mai lalura ba ce. Haka yinin ranar ta addabe shi da sai ya sha na shanu, inda Allah ya taimake shi weekend ne. Nan suka taru aka yi ta abu ɗaya. Sai dare bayan Jumana ta yi bacci ne ya ɗauko jakar kayanta ya zazzage don ya ga me a ciki. Kamar yadda mami ta ce ɗin ne, tarkacen kayan kwalliya ne a ciki. Kwashe komai ya saka cikin jakar, zai zuge ya lura da zip ta gefe ta cikin jakan. Hannunsa ya sa ya zuge ƙaramin zip ɗin. Aiko takardu ne a ciki. Da sauri ya ciro, bayan ya ciro ne ya ga har da hoto a ciki. Bin hoton yake da kallo, wata tsohuwa ce a jiki mai kama da Jumana, sai da ita tsohuwa ce. Takardar farko da ya buɗe shaidar gama firamare ne na Jumana, wanda adireshin makarantar ke nuna ta fito daga wani ƙauye ne a can mai suna Katsal da ke ƙaramar hukumar Sandamu ta jihar Katsina, Najeriya. Wata takarda ya buɗe, ita kuma shaidar kammala Junior Secondary School ce, ita ma duk daga garin ne, ɗauke da sunan Jumana Nasir Ado Katsayal. Takardar ta uku da ya buɗe sai da ya nemi guri ya zauna, saboda wani jiri ne da yake ɗibarsa. Takarda ce ta kotu wacce mai suna Usaini ya shigar da ƙara kotun musulunci da ke Sandamu, inda yake ƙarar matarsa Jumana Nasir Ado bisa ƙin biyan shi abubuwan da ya kashe mata yayin auren su, tunda ta nemi rabuwa da shi ta hanyar kulki. Wani irin gumi ne ke keto ma Imam, jikinsa rawa yake ko ta ko ina, jin cewa Jumana akwai auren wani a kanta ta gudo kenan. Dafa kanshi ya ma rasa me zai yi akan sabon tashin hankalin da ya same shi. Ranan kwana ya a zaune cikin shi na masa kakkarwa, tabbas ko ma waye wannan mijin na Jumana sai dai ya biya shi abin da yake nema, don ba zai taɓa yadda ya bar masa Jumana ba, no matter what. Zuwan Sandamu ta kama shi don ya zama dole ya je usulan Jumana don ya san menene tarihinta. Ko da gari ya waye Sunday, wanka ya kintsa cikin shiga ta alfarma, sannan ya fita ya nufi ɗakin Jumana. Aiko yana shiga ya same ta ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Jiniyo kuma yana ta baccinsa a gado. Ƙarasa ya kusa da ita ya kamo ta yana tambayan ta, "Jumana, me ya faru kike kuka, ke da waye?" Kwacewa ta ta juya baya ta ci gaba da kukanta. "In ba za ki magana ba ni ma ba zan sake kula ki ba," cewar Imam. Juyawa ta ta kalle shi ta ce, "Jiya shine ka kulle ƙofar ka ka ni da na shanu na yana ta min ƙaiƙayi har na hana Jiniyo shanyewa duka, na rage maka ka bar ni da shi," ta faɗi cikin kuka. Murmushi ya ce, "Bacci ne jiya da wuri baby ta, ki yi haƙuri, yanzu zan je wani guri ne mai mahimmanci, amma ki bashi ragowar na jiya ya shanye. In na dawo sai ki bani sabo," cewar Imam cikin sigar lallashi. "Yanzu ba za ka sha ba kenan?" cewar Jumana tana kallon shi. "Zan sha mana baby, amma ba yanzu ba, sai na dawo, tunda sauri nake yi, za ni wani guri yanzu," cewar Imam yana share mata hawaye. "To ka dawo da wuri, zan jira ka. Ki kwance ki, in na dawo zan tashe ki da kaina," cewar Imam, tunda ya san ba zai yiwu ya dawo yau ba, kar ta ce za ta yi zaman jiran shi. Bai baro su ba sai da ya ga ta yi wanka ta yi wa Jiniyo ba tare da ta shaƙa masa sabulu ba. Sun kintsa sannan ya baro su daidai lokacin mai aikinsa ta zo. Airport ya je don tun jiya ya siya tiket zuwa Katsina, shi yasa yana zuwa ya samu an fara kiran passengers, shi ma ya bi layi ya shiga jirgi. Kamin mutane su gama shiga ya kira namban abokin shi Usman, wanda ɗan Katsina ne, ya shaida mishi yana kan hanya zuwa garinsu. Usman ya yi murna sosai inda ya tambaye shi ƙarfe nawa zai iso don ya je ya tarbe shi. "Zan je wani ƙauye ne Katsayal first. Mota dai kawai nake so ka turo min da direba, in na dawo sai in zo wurin ka," cewar Imam. "To ba damuwa, zan tura maka direba airport, Allah ya kawo ku lafiya. Ko dai ka samu 'yar Katsinawa ne ta sato ka?" cewar Usman. Dariya ce, "Kai dai sai na dawo tukunna ma yi magana," cewar Imam. Daga haka aka ba da sanarwa, kowa ya kashe waya, sallama suka yi, Imam ya sa waya a jihunsa. Basu jima ba jirgin su ya ɗaga zuwa Katsina Dikko ɗakin kara. Bayan sun sauka a airport ne direban da Usman ya turo ya ɗaka takarda mai ɗauke da sunan Imam ɗin. Aiko Imam na hango shi ya nufo shi. Cikin girmamawa direban ya tarbe shi sannan suka nufi mota wanda dan ƙarerriyar Land Cruiser baƙa da baƙin glass wacce ta gaji da haɗuwa. Tafiyar awa guda ce ta kawo su Sandamu Local Government sabida gudun direban ke yi. Don ma motar bulletproof ce sabida ƙarancin tsaro a yankin. Suna zuwa direba ya tambayi hanyar da zai bi ta kai shi Katsayal ɗin. Aiko aka nuna masa suka kama hanya, ba su jima sosai ba suka iso ƙauyen. Gari ne mai cike da mutane, kowa na gudanar da harkokin gabansa.
Daidai wani masallaci suka tsaya, sannan direba ya fita da hoton tsohuwar da Imam ya gani a jakar Jumana, dan da shi Imam ɗin ya taho neman 'yan uwan Jumana. Shi ne ya ba ma direban ya ce nuna ma mutane in sun santa. Wani dattijo ya gani zaune yana jin rediyo a jikin masallaci, ya je masa sallama suka gaisa, sannan direba ya ce, "Muna tambaya ne don Allah gidan su wannan tsohuwar, ko ka sani?" Ya faɗi yana nuna masa hoton mata. Aiko tsohon idanunsa na sauka akan hoton ya miƙe zumbur ya kama hannun direba. Hawaye na biyowa idanunsa ya ce, "Jumana ce ta baka shi ko?" Dattijon ya faɗi yana kallon direba. "Ni dai tambaya ne, in ka san gidan mu je in faɗa ma wanda ke neman ta," cewar direban. "Ƙarewar sani yaro, ita ɗin mahaifiyata ce kuma masallacin nan jikin gidanmu yake," ya faɗi yana nuna masa gidan. Miƙewa direban ya je sami Imam a mota ya saida mishi an samo gidan. Aiko da fara'a shi ya sauko a mota suka nufi gurin dattijon. Kallo ɗaya Imam ya yi fahimci yana da alaƙa da Jumana duba da kamannin da suke don har ta ɓaci. Duka Imam ya gashe shi ya amsa cikin sakin fuska, sannan ya miƙe masa iso zuwa zauren gidansa, shi kuma direba ya koma mota. "Ɗan samari, ban gane ka ba, duk da kun zo da hoton innata wanda Jumana kawai ke da shi, ina son sani ko ku ɗin su waye," cewar dattijo. Gyara zama Imam ya ce, "Sunana Imam, mazauni a garin Abuja kuma miji ga Jumana," cewar Imam yana kallon shi. "Jumanan yanzu tana raye kake son ka ce min?" cewar dattijon yana kallon shi. "Tana raye baba." "Kai waye nata?" cewar Imam. "Ni mahaifinta ne, kuma ta jikin hoton mahaifiyata ce, yanzu haka tana cikin gida. Yaro, kar ka yi min ƙarya don Allah, don sati 2 kenan da Zainab ta zo nan ta ce Jumana ta mutu a can Lagos. Kun sa ni a ruɗani, wanne zan ɗauka?" ciwon baffan Jumanan cikin damuwa. Kwashe komi Imam ya da ya faru tun farko haɗuwar shi da Abasa Kala har fyaɗen da yawa Jumana zuwa aurensu da mahaifinsa ya haɗe bai ɓoye masa ba, har halin da Jumana take ciki a yanzu duka sai da ya faɗa masa. Kuka mahaifinta ya fashe da shi jin abin da ya sami ‘'yar tashi sosai, hankalin shi ya tashi, da ƙyar Imam ya rarrashe shi ya tsagaita kuka. "Baba, me Jumana ta yi a nan da ya sa kuka zaɓi tura ta wata uwa duniya saɓanin ku riƙe ta a hannunku? Waye kuma Musa, me alaƙa shi da Jumana?" cewar Imam a tausashe yana kallon sirikin nasa. "To ta zauna lafiya da mutane ta ƙi Malam Imam. Kullum sai na je wajen neman abinci za a kira ni a fadar mai gari a ce Jumana ta yi kaza ta yi kaza. Har ta kai mai gari ya ce zai kore mu matuƙar ba mu tsawata mata ba. Dole ta sa muka ba Zainab ita suka tafi Lagos ɗin don mu sauƙin rayuwa," cewar mahaifin nata. "Musan fa?" cewar Imam da shi ya ƙosa ya ji waye shi a halin yanzu a gun Jumana. "Yaron sarkin aska ne nan bayan mu da muka haɗa su aure da sa ran ko za ta natsu. To a daren da aka kai ta gidan shi yarinyar nan ta aske mishi gemu da yake yar kwalisarsa da shi tas da askashi, shine aka tada tsiya a daren, ita ta gudo gida akan ba za ta zauna da shi ba. A ƙarshe shi kuma ya ƙi sakinta, muka je gurin mai gari ya ce a biya shi abin da ya kashe. Mun zo gida muna ta harhaɗa mu biya shi kuma ya yi gajen haƙuri ya kai mu ƙara. Ita kuma Jumana lokacin Zainab za ta wuce Lagos kawai sai muka haɗa su ita su tafi. Mu kuma ranar shiga kotu muka je masa da kuɗinsa, alƙali ya sa ya bata takardar ta cewa baban nata yana kallon Imam. Wata ajiyar zuciya Imam ya sauke mai ƙarfi game da yi wa Allah godiya, don shi duk a tsorace yake, amma jin cewa an biya Musa ya sake ta shine ya sa ya kwantar masa da hankali. Hotunan Jumana da Jiniyo da ya ɗauka ba tare da ta sani ba Imam ya nuna wa mahaifinta. Aiko wani farin ciki ya bayyana a fuskarsa, ya miƙe jikinsa na rawa ya kama hannun Imam ɗin ya ce, "Mu je ciki gurin innarta da matata kuma mahaifiyar Jumana ta jima da rasuwa," cewar mahaifin nata. A tsakar gida suka same su. Wata 'yar matashiyar budurwa mai kama da Jumanan ta miƙe ta shiga ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa wa Imam. Zama suka yi shi da baffan, sannan Imam ya risina ya gaishe su suka amsa cikin mutunta. A nan ne ya yi musu albishir da cewa Jumana bata mutu ba, ashe cin amanarsa Zainab ta yi. Nan dai ya kwashe komi ya faɗa musu kamar yadda Imam ɗin ya sanar da shi. Ƙarshe ya amci wayar Imam ya nuna musu hotuna da bidiyonta. Kuka suka saka su duka na tausayin halin da Jumana take ciki game da yi wa Zainab tofin alatsi ne bisa amanarsa da ta ci da sauran iyayen yaran da ta ɗauka a garin zuwa Jos ɗin. To shi dama haka Allah yake ikonsa, duk waɗannan abubuwan da suka faru da Jumana daman tun usuli a rubuce suke a littafin zanen ƙaddararta, sai sun faru. Don haka mu a nan sai mu gode wa Allah da bai sa ta salwanta ko rayuwarta ta lallace ba, sai ma faɗa hannu na gari ta. Wannan ya cancanci mu yi wa Allah godiya, cewar Inna Rabi kakar Jumana. Wannan gaskiya ne Inna.
Godiya kawai za mu yi wa Allah kuma mu gode wa shi wannan mijin nata, a cewar Baffa. A waya Imam ya kira abban shi video call, ya masa bayanin inda yake, ya ba Baffan Jumana suka gaisa. Abba ya ji daɗin abin da Imam ɗin ya yi na nemo asalin Jumana, abin da shi ya soya amma Allah bai nufa ba, sai ga shi Imam ɗin ya yi. Baffa da su Inna Rabi godiya suka yi ta yi wa Abba a waya bisa riƙe musu ya da amana da ya, duk da cewa bai santa ba amma ya mutunta ta.